Wato gajeren labari. Da fatan za ku ji daɗin wannan sashe namu na yau na gajeren labari, kamar yadda na gaya muku, sabo fille daga leda. Saboda haka a kafta.
A gajeren labarinmu na yau, zan samfaco muku wani labari ne akan wasu mutane da ke cikin motar kasuwa za su tafi wani gari. Tafiya ta yi tafiya, tafiya ake ba ƙauƙautawa. Kwatsam daga cikin waɗannan mutane, wani kawai sai ya karkata mazaunansa, ai kuwa sai ya sau magurɓatar iska. Jim kaɗan da faruwar wani al'amari, gaba ɗaya al'ummar cikin mota suka ɗimautu.
Wallahi wani ya sau tusa.
Kai! Gaskiya irin wannan bai dace ba jama'a. Ya za a yi kawai mutum ka yi irin wannan al'amari a cikin mutane saboda Allah? Wannan ai da shiga haƙƙi a ciki. Haka dai kowa ya yi ta ƙorafi dangane da wannan al'amari da aka bunka. Jim kaɗan bayan tarzomar ta lafa, komai ya dawo daidai. Aka ci gaba da tafiya. To ai kuwa hallau da tafiya ta yi tafiya, tafiya ake ba ƙaƙƙautawa. Kun san tarihi an ce kan maimaita kansa. Ai kuwa sai tarihi ya maimaitu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna subhanallah, yanzu dan Allah don annabi, mutum kana cikin al'ummar annabi, babu tausayi babu tausayawa, ka jefa mutanen da ba su ji ba su gani ba a cikin irin wannan hukuma.
Duk da cewa ujila muke, wallahi za mu iya haƙuri da ujilar mu, mu jira mutum ya shiga daji ya sauke uzurinsa ya fito, amma bai dace ba a ce muna cikin tafiya mutum ya dinga sauke uzurinsa a kanmu ba.
Akwai wani tsoho da yake kusa da wani ƙaramin yaro, kai ka ce tafiyarsu ɗaya, amma sai dai furcin tsohon a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewa kowa tafiyarsa daban, yayin da ya kafta wa yaron rankwashi a tsakar ka. Sannan ya ci gaba da cewa,
Duk irin waɗannan yaran ne marasa tarbiyya, sa'an ta muku cikin mota bayan sun gama ciye-ciyensu, daga nan kuma sai aiki na tattaka tusa a cikin jama'a ba kunya ba tsoron Allah.
Ni ba ni ne.
Shuru, su tofe, salabara Benz, na raɗe ka da wannan kwalbar mara kunya.
Malam dala ya kuri ka ƙyale shi haka. Ai wannan nan kwashi da ka dasa masa, inda a ce shi yake yi, to da yanzu ka sa su burbuɗo wacce za ta shege mu gaba ɗaya a cikin motar nan.
Shikenan daga nan ma dai aka sake samu tarzoma ta lafa. Kowa ya dawo hayyacinsa, aka ci gaba da tafiya. Wasu ma har sun samu sa'ada sun fara bacci. Ai kuwa sai wa'adin barcinsu ya zo ƙarshe, yayin da aka sambaɗo sabuwa fil wacce ta dama magabatanta ta shanye. Habawa, dama direba baya dakata tasu. Ai kuwa sai da direba ya ci birki. Ya buɗe ƙofar mota ya fice a guje, 'yan cikin mota suka shiga ɗimuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Wani ya buɗe mu mana mu fice, wani ya buɗe ƙofa, wallahi dole yi tsinuwa. Allah tsitsi Allah tsine. Allah
Yanzu da irin wannan
Ka kashe wannan motar nan, kawai ka gaya mana wa aka turo ka kashe.
Shi ko wannan tsoho yana zaune a rungume kwalbarsa. Ya yada kai gefe ya kalli wannan yaro. Nan take sake kafta masa wani rankwashin. Sai da waje ya amsa.
Na fara gane na gaya muku, wannan yaron wallahi shi yake wannan tusa. Mara kunya kawai, mara mutunci. Tun ɗazu kawai kana ta riƙe ta mutane a cikin mota. Haba da Allah. Mara kunya kawai.
Nan ko ya sake dasa wa yaro rankwashi.
Ni wallahi tallahi ba zan yadda ba wallahi, ni wallahi ba zan yadda ba, Allah sai ya saka mu wallahi tallahi, ni wallahi ba zan yadda ba, Allah sai ya saka mu wallahi.
Kuma Allah zai saka mana.
Dan yaro ne kawai sai ta rankwashi na kawai da an samu sarama ba. Dama ni dan biyu ne kuma wallahi sai na yi kofi. Bayan nan sai na yi addu'a cewa idan muna tafiya wannan mota ta kifa kuma wanda ya wannan tusar.
A daidai wannan lokaci sai aka ji wata murya daga baya ta dakatar da wannan yaro. Kowa ya juya ya kalli wannan mutumi. Mutumin ya ɓata rai, ya yada kansa gefe. Kawai sai aka ji ya ce,
Kada ka yi kofin, kuma kada ka yi addu'ar. Ni ne na Toyota.
Daga nan me za ka ji face? Subhanallah. A'a, kai, kai, kai. To kun dai ji makomar wannan mutumi. Da fatan kun ji daɗin wannan gajeren labari wanda muka samu gudunmuwarsa daga Samiha Same. Mun ko gode.
Kai, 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 to Allah shi kyauta. Kai, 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 wannan bawan Allah, wallahi akwai tsiya. Ni wallahi na wato kamar murya da gila ne ba wallahi, ko dai da gila ne wannan aika aika. Wani ne na mado. To, gajeren labari kenan muka saurara a daidai wannan lokacin, da fatan masu sauraro sun ji daɗin wannan sabon gajeren labarin. Ga waɗanda suke so su sake sauraron wannan gajeren labari, suna iya antayawa zuwa manhajar Algaita Dub Studio Extra. Banda ma wannan gajeren labari, hatta kishin kai da kuka ji a cikin wannan shiri a yau, za ku iya antayawa zuwa cikin wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra domin sake sauraron sa.
Domin san wannan manhaja a cikin wayarka, maza ka anta ya zuwa Google Play Store, sannan ka binciko Algaita Dub Studio Extra. Za ka gan shi an rubuta Algaita Dub Studio da kuma Extra a gaba. Maza sai ka antaya wannan manhaja zuwa cikin wayarka. To daga nan duk waɗannan abubuwa, hatta wannan shiri ma bayan mun kammala shi, kana iya sauraron sa ta cikin manhaja.
To ai kenan. Fece!